Mataki game na wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. An sani cewa jihar Katsina jiha ce da Allah ya mata albarka tun farkon, tun kafin kafuwarta, jiha ce wacce ta yi fice aka santa da addini da kuma harkar ilimi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta da tsayawa akan addinin, wannan ya sanya a shari'ar musulunci na jihar Katsina an gina shi ne bisa karantarwar Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, bisa fahimtar mazhabar Malikiya game da wasu matsalolin da matsa hukunci ko shari'a take gittowa kansu. Mun samu kanmu cikin wani yanayi a ɗan lokacin nan na yaɗuwar da'awar Kala Kato, musamman ta Yahaya Masussuka a wannan jihar, wacce wannan da'awar kusan duk musulmin da ke jihar Katsina da ma wajen jihar yana ci mishi tuwo a ƙwarya. Lura da irin ɓatancin da yake yi ga hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, fassara ta gangan ga ayoyin Alƙur'ani, ɓatanci ga sahabban da suka rubuta hadisan, cin mutuncin malaman da suka rubuta littattafan hadisin da duniyar musulunci ta dogara da su, kuma ta yarda da cewa abin da ke ciki ingantacce ne, shine abin da manzo Allah ya koyar. So abin ya yaɗu, ya yi yawa ƙwarai da gaske, wanda ya zama dole duk wani wanda ke kishin addini ya ɗauki matakin da yake iyawa akan wannan matsalar. Malamai sun yi zaune-zaune na karatuka, kamar yadda yakan ƙalubalanci malamai akan wasu hadisai da wasu matsalolin. An yi an yi akan ƙalubalen da yake jehowar a zauna a tattauna da shi domin bayyanar da gaskiyar abin da ke cikin abin da yake da'awa, hakan ya faskara. So malamai sun yi iya nasu dai ta fuskar karantarwa, sai muka ga akwai buƙatar dole hukuma ta shigo cikin al'amarin, saboda abin yana da barazana ga addini, yana da barazana ga harkar tsaro. Su ɗin nan an ji su a munasabobi daban-daban suna bugun gaba, suna alfahari su jikokin Maitatsine. Jihar Katsina kuma tana daga cikin jihohin da fitilar Maitatsine ta bayyana. A ƙaramar hukumar Funtuwa an ga irin ɓannar da aka samu, an ga wadda aka samu a Kano, an ga wadda aka samu a Bulunkutu, ƙarƙashin duk wannan da'awa ta Maitatsine da kuma fitinar da ya tada a waɗannan yankuna namu. To ta fuskar tsaro abun kan shi na buƙatar ɗaukar mataki don barazanar da take cikin abun. Wannan yasa sai muka ga akwai buƙatar mu turo wa mu zo mu kawo ma shari'a commission takarda musamman, lura da ɓangare ita ce babban ɓangare kusan da ke kula da harkokin abin da ya shafi shari'a da addini a gwamnatance wajen tafiyarwa da aiwatarwa baki ɗaya. Don mu isar da wannan koke namu a madadin al'ummar musulmi, mu roƙi abubuwa kamar haka. Na farko, shirya zama tsakanin shi da malaman musulunci don bayyanar da ɓannar da yake ciki da kuma tabbatar mai da cewa kan ba daidai yake ba kan ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Na biyu kuma, bayan zaman, abin da sakamakon zaman ya ba da, ɗaukan matakin da ya dace da doka game da shi, gwargwadon sakamakon abin da zaman da za a yi da shi da malaman ya ba da, don a kawo ƙarshen matsalar da ta bayyana ɗin. Abu na uku kuma, ba da shawara ga gwamnati, musamman ita wannan hukuma mai albarka ta tara malamai masana cikinta, cewa a dakatar da sanya duka karatukan da suke da alaƙa da wannan aƙidar a kafafen yaɗa labarai na wannan jiha, lura da haɗarin su ga aƙidar musulmi da kuma ma musamman yara da mata da suke cikin gida wanda suke tasowa nan gaba. Sannan kuma lokaci guda suna da makarantu da suka assasa wanda suke karantar da wannan mummuna aƙida, wanda da inda aka assasa irin wannan makarantar kenan yaran da ke tasowa kuma su ma za su taso bisa wannan mummuna aƙidar kenan. Roƙon gwamnati da ba ta shawara akan rufe waɗannan makarantun da kuma hana karantar da wannan aƙida a cikinsu da mai da su bisa tsarin makarantun addini da gwamnati ta amince da shi. Sannan na ƙarshe, lura da barazanar da abin da'awar take ta ƙunsa take da shi, dakatar da duk da'awarsu a wannan jihar, lura da barazana ga tsaro da kuma addinin wannan al'umma ta jihar Katsina, musamman da irin wannan yanayi da ake fama da matsalolin tsaro ke ta kai kawo, ya za a samu a shawo kan waɗannan matsaloli. To kusan wannan shine makasudin zuwan mu wannan gida da kuma kawo wannan ziyara. Muna addu'a Allah ya kare muku jagora a cikin aikin, ya ba ku kariya, kuma ya hore muku basira da hikima ta yin duk abin da zai ciyar da al'umma da addini gaba, ya kuma ba da ikon ɗaukar matakin da ya dace game da wannan al'amari baki ɗaya. Ban sani ba ko cikin 'yan uwa akwai wanda zai ƙara wani abu, ko dokta fa? Kusan wannan shi ne. Sai ga takardar da muka zo da ita.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku barka da zuwa. Kuma ina fata Ubangiji Allah ya mana muwafaka, ya ɗaura mu kan daidai, ya ba mu ikon yin daidai, kuma ya tabbatar da mu akan daidai. Za mu duba wannan takarda ta koke da kuka kawo, kuma abinda duk muke da iko a yi aiwatarwa a doka, a dokance, za mu yi gwargwadon abin da muke iyawa. Jihar Katsina ba abin da take buƙata a yanzu kamar zaman lafiya. Duk abin da zai taimaka domin samar da zaman lafiya ana buƙatar shi. Abin da ya afku baya ya afku, rikici da aka riga aka yi baya, ko na addini ne, ko na siyasa ne, ko na ƙabilanci, ya afku, amma ya wuce. Kuma alhamdulillahi abubuwa da yawa suka afku a wasu jihohi, amma in suka zo Katsina sukan zo da sauƙi. Allah ya taimaka mana akan wannan. To duk abin da yanzu zai tada da maido da tashin hankali a jihar Katsina, ba za a yi tolerate ɗin shi ba, ba za a kau da kai ko sakaci a kan shi ba. Saboda haka insha Allahu za mu yi nazarin takardai, kuma abin da muka ga ya dace a aiwata a doka, to za mu ba gwamnati shawara da shauran ɓangarorin hukuma waɗanda abin ya shafa akan abin da ya dace a ɗauka mataki a kan shi. Babu shakka gwamnatin jihar Katsina tana buƙatar taimakon al'ummar jiha domin samar da zaman lafiya. Kuma al'ummar musulmai a jihar Katsina suna buƙatar fahimtar junansu akan matsaloli na addini, yadda za a samu zaman lafiya tsakaninsu. Gaskiya babu rikici tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba a jihar Katsina bakin saninmu. Babu wannan rikicin tun da muka taso shekara da shekaru ana zaune cikin zaman lafiya da fahimtar juna. Kowa yana tafiyar da addininsa gwargwadon fahimtarsa. To bai kamata a samu wani abu wanda zai dagula wannan zamantakewa kyakkyawa ba da aka taso a kanta, ya haifar da wannan rikici, ya haifar da rikici tsakaninmu. Gwamnati ba za ta yi haƙuri da irin wannan ba. Kuma wanda duk ya ga abin da ke buƙatar gyara, to babu shakka daidai ne ya sanar da gwargwadon yadda yake da iko, tahiya bisa ƙa'ida hadisi da ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi." Wanda duk ya ga ba daidai ba yana da haƙƙi ya gyara shi da hannunsa ko da bakinsa ko da zuciyarsa. To saboda haka wannan mataki da kuka da za mu ɗauke shi ɗaya daga cikin ƙoƙarin da kuke iyawa kuka yi. To mu ma za mu yi gwargwadon abin da muke iyawa in Allah ya so, da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha tamu. Kuma Allah ya kawo mana fahimtar juna da haƙuri da juna da juriya da zama da juna kamar yadda muka saba zaman lafiya a wannan jiha tamu. Insha Allahu za mu nazarin wannan abu. Shari'a Commission yana daga cikin aikin ta ta duba al'amuran zamantakewar jama'a, ta ba gwamnati shawara akan yadda za a samar da zaman lafiya da kuma yadda za a samu wato socio-economic rayuwa ta tattalin arziki mai albarka cikin a tsakin al'umma. Akwai ɓangarori da yawa waɗanda take kula da shi, za ta ba gwamnati shawara akan haka, kuma gwamnati ta yi aiki da shi. Hatta dokokin da ake aiwatar da su a jiha, Shari'a Commission na da haƙƙin ta duba su, ta ga cewa sun tafi daidai da zamantakewa al'umma da kuma koyarwa addinin Musulunci. Jihar Katsina tana alfahari da cewa jiha ce ta al'ummar Musulunci, don haka tana son abubuwan ta su tafi bisa tsari na shari'ar Musulunci, domin shi ne kaɗai tsari da muka ganin cewa zai bayar da zaman lafiya mai ɗorewa cikin al'umma. To Allah da za mu iya ƙoƙarinmu. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya mana jagoranci inda duk muke, ya kuma ɗora mu kan daidai. Wannan shine bayanin da zan yi muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai shirin yayi.